Shayar da jarirai nonon uwa shi ne ƙashin gadon bayan samun kumari da ƙoshin lafiya da kuma ba su kariya daga cututtuka. Wannan da sauran batutuwa da ke da alaƙa da haka sun fito ne a fili yayin ƙaddamar da bikin cikamakon Ranar Shayar da Jarirai Nonon Uwa na Duniya na shekara ta 2025, wanda Asusun Tallafawa Ilimin Ƙananan Yara UNICEF da Gwamnatin Jihar Borno da sauran abokan hulɗa suka shirya. Taron ya sami halarcin mashahuran mutane, ciki har da mai ɗakin gwamnan jihar, Dr. Falmata Umara Zulum.
Let us create a society in which the benefits of exclusive breastfeeding for the first 6 months and continued breastfeeding alongside complementary foods up to 2 years or beyond are universally understood and embraced.
Francis Busiku Butichi shi ne babban jami'in ofishin UNICEF na Maiduguri. Cikin jawabin da ya gabatar, ya bayyana irin yadda UNICEF da sauran abokan hulɗa ke ci gaba da ɗaukaka batun na shayar da jarirai nonon uwa.
UNICEF is already working with a lot of partners, but we are calling on all partners to scale up because of very few mothers initiate breastfeeding at the first hour of birth. And we are calling on all partners who are working together with the Ministry of Health in Borno State to mobilize everyone, to mobilize communities, to mobilize health workers, to mobilize mothers so that they can be able to initiate breastfeeding and sustain it for the first 6 months and continue breastfeeding until the child is at 2 years.
Ma'aikatar Lafiya ta jihar na jinjinawa UNICEF da sauran ƙungiyoyin jin ƙai, a cewar Dr. Shatima, sakataren dindindin na ma'aikatar lafiya.
Ai ba abun cewa sai mu dai mu musu godiya, domin su muna aiki da su, suna taimakawa ta wato ba da kayan aiki, kuma irin sinadarin su abinci, duk dai abin da zai taimaki lafiyar mata da yara, su suna kan gaba.
An yi rabiyar ƙunshin kaya ga iyaye mata masu shayarwa mahalarta taron da matan da suka haihu a asibitin ƙwararru na Maiduguri. Ko yaya iyaye mata mahalarta taron da suka samu wannan ƙunshin kaya suka ji?
Mun gode ma tallafin da aka yi mana na shayarwar yara. Mun gode ma ƙungiyar UNICEF.
Ina gode ma Allah, ina gode ma wanda suna aiki a cikin wani asibiti, kuma sun yi ƙoƙari gaske, sun kula da mu. Gashi na kuma mun samu kyauta daga wurin abunan UNICEF.
Kamar yadda masu hikimar magana ke cewa, uwa maba da mama, baya goya marayu. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.